Wannan bidiyo kin da na tura muku shine kun gani wannan tantamna da shugaban ƙasa da shi da shugaban ƙasar Algeria suka yi, kuma suka nuna mahimmancin ita wannan alaƙa. Kamar yadda na nuna muku, na yi fashin baki a nan de très haut niveau, na muku analyse géopolitique, géostratégique de très haut niveau concernant donc notre relation avec l'Algérie. Kuma na nuna muku cewa cette relation ne va pas impacter l'AES. To mutane wasu bisu ganewa. Na kawo muku cewa que AES, c'est pas une fédération. Une fédération est différente d'une confédération. A lokacin da kuke fédération, to a lokacin nan ne kun zama kamar ƙasa guda ɗaya tak. To kafin a tafi fédération, dole kowace ƙasa sai ta yi aiki bisa kan ababe. Dole. To mu wataran baƙaƙe gaugawa ne gare mu a bisa kan waɗansu abubuwa. To yanzu wannan dai duka bayani da kun gani, shugaban ƙasa ya bayani, shugaban ƙasa Algeria ya yi bayani. Wannan accord bilatéral ne entre l'Algérie et le Niger. Kamar yadda Mali da ita da Maroc suna da accord bilatéral, har accord de défense suna da. A wannan semaine kin Mali sun tafi Maroc. Da su da Marocain suke harkar su. Bisa kan harkar sécurité suna yi da Maroc. Sojojin su ma ana former a Maroc. Yanzu de l'autre côté Mauritanie, akwai 'yan ta'addan Mali da suke Mauritanie, amma bai hana ba Mali da ita da Mauritanie suna alaka. Haka da Senegal suna alaka na neman su yi désenclaver kin Mali saboda 'yan kin ƙasar su ne. Ba za mu iya bukon dani mu ce a dan mi Mali za ta yi harka da Maroc ko dan mi za ta yi harka da Mauritanie. To min babi aula shine analyse kin da na yi shekaran jiya de très haut niveau, une analyse géopolitique et géostratégique. Don kenan wannan shine duk wani analyst wanda yake expert ne, ya san meye siyasa, wannan analyse kin da ne ita ce zai yi. Wanda ya san ƙwararre ne a saman harkar géopolitique ko géostratégie, duk za ku ji duk wani abin da in dai ƙwararre ne, wannan analyse da na muku a nan ita zai yi. Babu wani san rai a ciki. To tunda wa'yansu bu su ganewa, kenan dole ne sai sannu sannu za su gane. Kun ga da aka kawo ma a nan zancen tahiya, na ce a'a, ni ba ni da wani matsala a game da shi, dole sai shugaban kasa da zai shawarta musu. Donc voilà, il a été invité, donc voilà, donc za su yi magana, shikenan. Kuma tun lokacin da wancan délégation ta zo, na ce ma Muhammad Ataka, ka san abin da aka tantamna. Don kenan akwai ababe wanda na diplomatie ne, akwai abin da ba za a huto ba a hili a gaya muku, amma in ka kware bisa kan wannan, ka san irin abubuwan da za su iya faruwa. Don kenan amma dai tun da yake kafa ce, ni ina jagoran kafa, kenan mutane abin da na ga sun ɗauka sun bi tangente, in ce to shikenan a tahi, ba shikenan ba. To amma ni dai bisa kan abin da na tafi, bisa kan aƙidata, muna da intérêt da yawa tsakaninmu na mu yi zaman lahiya da mu da makwabtanmu. Muna da intérêt saboda yanzu in muka diba environnement géopolitique mondial, abin da ke faruwa, Algeria ita da kanta shine ta diba ta gani, a bai dace ba wannan, gara mu shirya da mu da duka waɗannan makwabtan namu. Da Mali shirya za su yi Algeria. Wannan kuma ita ce danga ta shirya Mali da Algeria. Ba wanda zai shirya su kamar yadda nace sai shugaban kasa. To in ba a je ba aka fara dialogue, ta ga wace hanya za a ba shirya su? So kuke kawai a zamana a yi ta bala'i. To yaushe garinmu zai waye? Ga ennemi iri iri muna da daga ko ina. Et on ne veut pas se faire des ennemis partout. Ha, to wannan shine. Yanzu les grands projets da gare mu ga sunan wanda za su taimaka ma tattalin arzikin mu na Niger. Les ports secs là. Yanzu akwai fibre optique ma wanda Algeria za su sa, wanda na gaya muku daga kowane fanni akwai mutane, ina da mutane waɗanda mutane na ne, kuma muna tantamuna duka ko ina. Akwai waɗanda suke kusan gwamnatin na Algeria, akwai wanda suke na Maghreb kin, akwai wanda da yawa ina tantamuna da su. Na san abin da yake faruwa. In na yi magana ko wani fashin baki, c'est en connaissance de cause. Akwai ababe a dunkule za a jefa ma mutane, ba komi ba za a warware a gaya ma mutane saman yanar gizo. Eh mana, to c'est comme ça. Donc kenan alhamdulillahi, moi j'étais vraiment très content de cette visite. Daman c'est ce que j'avais souhaité. Wannan kuma ni daman conseil kin da na ba da na tahiyar iya da alheri gaskiya. Mu yi fatan alheri, Allah ya sa mu dace da duk alherin da yake cikin tahiyar, kuma ba abin da zai faru, kuma ba abin da zai faru. Wannan shine wanda su déjà irin abubuwan da su ma suke ji ne ana faɗi. Eh, yayi kaza, in aka yi kaza, waye waye. A'a, mu duk abin da kuga ina gaya muku nan c'est en connaissance de cause. Ba kawai haka ba kasafai kawai za ku ga na fashin baki na jefa muku wani abu. A'a, eh, ala basiratin ne nake fashin baki ne. Dan haka alhamdulillahi, ni dai na ji daɗin wannan al'amari, kuma wannan shine zai buɗe danga wanda za a shirya ita Mali da ita da Algeria. Kuma confédération bata hana wata ƙasa da wata ƙasa su yi alaƙa ba. Kun ga Burkina shekaran jiya sun tafi Rasha bisa kan ci gaban al'amarin ƙasar su ne suka tafi Rasha. Suna da Centrale nucléaire suke so su yi, kuma suna da alaka da Algeria. Délégation kin Algeria ta zo Burkina. Dan mi ba a yi pointer aka ce a Burkina tana nema ta yi trahir kin AES, sai Niger ita ce? To ka gani, waɗannan ababe ne dan mu hudda ma 'yan ƙasar mu rudani, ka aje su ma aje cikin rudani, saboda kamar yadda Sékou Touré ya ce gashi da suna la confusion est l'ennemi de toute révolution. La confusion, daga an buɗe confusion, to confusion ita makiya ce ta duk wani hali da ake yi na ci gaba. La confusion est l'ennemi de toute révolution. To in aka sa mutane cikin confusion, ba a zawa a waye musu kai, to shikenan za su shiga cikin rudani, su rasa ina ne za su dafa. Sun ji wani ya faɗi, wani mai fashin baki a wani guri ya ce kaza, a an ce kaza, ana tsoron kaza, kala ai kaza kaza. To dole ne mu ya zama wajibi mu waye ma 'yan ƙasa kai menene yake faruwa. In akwai ababen ma da ba za mu huddo musu ba, ko a dunkule mu gwada musu menene ake ce ma kaza, me ake ce ma kaza a Hausa su gane, dan ka a ruɗa mutane su shiga cikin rudani. To wannan analyse kin dai da ne, duk wanda ya ji abin da na faɗi shekaran jiya da muka yi tantamna a nan cikin kafal wannan a game da wannan alaka ta Algeria da ziyara ta shugaban kasa, duk abin da na faɗi, in dai mutum expert ne, ya san harka analyse ta géopolitique ko géostratégie, wannan shine zai faɗi. Kuma wannan abu shine abu ne mai kyau, abu ne mai alkhairi, saboda yanzu port sec kin nan da za a yi zai taimaka haɓaka tattalin arzikin ƙasar mu. Ana mu guerre économique, ba za mu tsaya ba kuma hallo mu ce a'a, duk wani abin da gare mu na grand projet on va renoncer à ça. Bai yiwa. A gazoduc kin wannan ya rigayi zancen ma a ce an zo a lokacin za a yi confédération. Kenan c'est un projet wanda ba yau ba ne aka yi shi, kamar projet kin na pétrole, tun zamanin Kountché aka ci aka dibo akwai pétrole, akwai pétrole, ko tun zamanin Diori ma a Niger. To amma waye huddo pétrole? Tandja huddo shi. To yau wannan projet kin na gazoduc an fara shi ne tun wancan lokacin. To amma a yanzu shugaban kasa iya himma ne, iya ƙoƙari ne ya ga duk wani abin da zai haɓaka ƙasar mu, ya haɓaka tattalin arzikin ƙasar mu, saboda muna da matasa suna chômage, suna kaza. To ba dole sai mun je mun yi alakar wannan ba, mun zo mun kale grand projet, za mu hudda mutane daga talauci, za mu hudda matasan mu daga zaman kashe gindi, za mu hudda matasan mu su fasa zuwa ƙasashen Laraban barantana a musu walakanci. Yau in ƙasar mu tana da arziki, wani dan Nijar ne zai tashi ya je wata ƙasar Maghreb har a walakanta shi? To in muka zamana muka ce a ba za mu bi hanya na tattalin arzikin mu, zamana za mu yi kaza kaza, to kenan ina gari zai waye mu? To wannan shine kullun zaka diba a cikin harkar siyasa, ka diba menene maslahar al'ummarka, menene abin da al'ummarka za ta ƙaru da shi. Duk shugaba mai tsinkaye, mai san al'ummar shi, duk inda ya gani abin da zai taimaka ma al'ummar shi, shine zai yi. Kuma wannan gwamnati CNSP, alƙawarin da shugaban ƙasa ya ɗauka, duk inda wani alheri yake zai samu Nijar, ko ina yake zai je ya nemo shi. Haka Tandja ya tashi ya zo nan ga Amurka, ya samu Bush, Bush ya ce a pétrole kinku bai isa hudda bai, ce to shikenan zamana. Ya tashi ya tafi China, ya ka 'yan China akai wannan. To c'est comme ça. Wa'ancan duka les dirigeants na 'yan demokradiyya da sauransu, c'est un manque de volonté politique. Ba su da volonté ne na ƙasar ta ci gaba. To mai volonté ko duk inda ga abin da ƙasar shi za ta ci gaba, ba zai rumtse ido bai ce a voilà, shi duk inda ƙasar shi za ta ci gaba zai bi. Me kuma alaƙar mu wannan ita za ta taimaka a samu a sasanta Mali da ita da Algeria. In ba mu bi wannan hanya, za a yi a sasanta su? In ba a zo ba bisa kan teburi na diplomasiya, ya za a shirya su? Shekara nawa kuma za mu zamana muna cikin hostilité? Ƙasashen duniya ga sunan suna mu yaƙi ta ga ko ina, in muka zamana hakan ga ya zami? Wannan shine duka ayoyin tambaya da na yi poser a cikin kafal wannan, kuma wacce interview ma da muka yi tare da ɗan uwana le doyen Mohamed Ataka. Wannan shine. To kenan l'histoire m'a donné raison ko fashin baki na haka yake, haka yake, parce que shugaban ƙasa c'est un fin stratège. Duk abin da kuka ga yayi, c'est en connaissance de cause. Ya san duka enjeux kin na AES da na Algeria, ya fi kowa sanin shi, ya sani. Voilà, shine na ce ma Ataka, na ba shugaban ƙasa yuƙuwa, na ba shi nama. Na san, na yarda da shi, duk abin da zai hudda Niger, zai hudda AES, shine zai yi. Kuma wannan ni fashin baki da na yi, wannan ina gani shine fashin baki wanda duk wanda yake da nazari, ya san siyasa, ya san kaza, haka zai maka shi wannan. Babu wani san rai, ba wani kwana-kwana. Wannan haka ne yake. To alhamdulillahi, kenan wannan bayani da na yi, voilà, ga abubuwa yanzu tuna an huce ma gurin, yanzu an kare ai, magana ta kare ai yanzu ko. Shikenan, yanzu za a yi ƙoƙari a samu a sasanta su.
Za a yi ƙoƙari yanzu duka yanzu les grands projets namu, ga complexe pétrochimique na Dosso, ga centrale électrique da za su zo su Algerian, mun yi signé da su, za su zo, haraka ta wuta da wani mi za ta rage mu a Niger. Yanzu de l'autre côté ga wannan chemin de fer da za a yi tsakanin daga Algeria ya zo, za a yi wannan la transsaharienne la za ta huto tun daga Algeria har Lagos. Ba an buɗe hanyar kasuwanci ba? Niger ta zama wani centre na kasuwanci, économie mu zai haɓaka, kayan mu da gare mu na gona, na wane ne, na Agadas, na ina, duk daga ana iya kai su pays maghrébin a saida su. To a da ba mu da inda za mu hudda kayan mu, ina za mu samu kuɗin shiga? Algeria ta kawo nata, mu mu kai namu. Yanzu ku tambayi 'yan Tawa da 'yan Agadas, duk wani abin da yawanci suke ci, ko jus ko wani waye, yawanci daga Algeria ake kawo musu a farashi mai rahusa. Mu ma yanzu namu daga an yi wannan gashi da suna port sec nan zai riƙa shiga Algeria, kuma mun samu kenan wani débouché, mun samu accès donc à la mer Méditerranéenne kenan. Shikenan, port kin Benin ko babu shi ko na babu na Togo, déjà muna da wani gashi da suna corridor wanda za mu yi utiliser. C'est ça la géostratégie, voilà. To shi yasa nake so ƴan uwa su riƙa ganewa duk abin da kuka ga nake hodi, sai en connaissance de cause, kuma sai mun karanta abubuwan duka, siyasar ta ƙasashen, mun gane abin da yake faruwa, sai mu yi bayani. Donc voilà. To wannan c'est les grands projets. Kun gani Abdulmajid Tebboune ya zano su, shugaban kasa ya zano su, ba yau ba abubuwan ake ci gaba da waɗannan ababen, wanda da wannan bruit diplomatique ta faru aka yi arrêté kin abubuwa dan ama Mali kara a game da wannan. Mun nuna kuma ba yanda za a yi a yau a ce ga wata menace za ta taɓa Burkina ko Mali, Niger ta shinhuda hannu ta yi shiru. Dole za mu shiga. To wannan shine. Kuma Algeria, kamar yadda na ce muku, da aka ce za a kawo hari, sun yi ƙoƙari, kuma ai shugaban kasa ya gode musu a bisa kan abin da suka yi. Abin da na faɗi wanda diya ma ba sani ba, tunda akwai dan uwa ce ami suka yi su, na ce a'a, ba ku sani ba kenan, tunda su da ja can yaƙi ne ake ta yi da su saboda ƴan uwan mu da suke da matsala da ita, shi yasa aka ɓoye su abin da, amma ba a ɓoye ba yake, kawai mutane tana busuka ba a kani, gashi na a saman yanar gizo. Ils ont fermé leur espace aérien kal a bugi Niger. Kuma har a yanzu shi Abdulmajid Tebboune ya ƙara jaddadawa, ya ce ya ɗauki alkawali a gaban Tiani, ya gaya mishi, ya ce ba za mu taɓa bayar da mu ya kasance mun buɗe hanya wani ya zo cutar da ku. Wannan shine ya ce ina mai tabbata, ina mai jaddada muku da haka. Ya ce ya ra'isi, kai shugaban ƙasa, ina jaddada ma da haka nan. Haka Abdulmajid Tebboune ya faɗi. To kenan mu ma a cikin tafiyar da muke, dole ne muna da abubuwa wanda za mu ƙaru da su, suna da abubuwa wanda za su ƙaru da mu. Kenan ba za mu ce ba kawai za mu ci gaba da faɗa ne, bai yiwuwa. Wa'ancan wa'anda les propagandistes là, yawanci c'est des Français. Faranshi bata san alaƙar Niger da Algeria, kenan c'est une bonne chose. France bata san wannan alaƙa, bata so ko kaɗan, parce que ta sani Algeria ba kamar Benin bace ko Lome wannan ko Togo. Yau Algeria alaƙar mu ta san in ta yi ƙarfi, wannan wani uranium da wani, in muka ga dama daga nan ma sai mu hudda shi. Faranshi ta yi kaɗan ta zuce ma Algeria kakki. Wallahi kun san yadda Laraba suke da taurin kai, ba kamar baƙaƙe ba ne irin mutanenmu da suke da tsoro da sauransu, wanda za a zo a ma hirjin musa irin su Talon, irin su wani Ouattara. Tunda su sun san suna da intérêt da Niger, kenan duk wani abin da zai bata ma Niger rai, Algeria ba za ta so shi ba a yanzu. Na gaya muku ba yau ba. Algeria tana son harkar Niger. Ni ina da dossier kin Algeria, na san suna da ababe da dama wanda ba su so Niger ranta ya ɓaci. To sai mu yi profiter da wannan, mu ma mu samu mu haɓaka tattalin arzikinmu. Lokacin da aka yi ambaliya na ruwa shekara ta farko na CNSP, Algeria sun taimaka da yawa. Ku je ku tambaya, ku tambayi ko 'yan gwamnatin, in ku waɗanda ba ku kalli télé ba ko ka ga abubuwan da suka yi. Ni duka na san abin da suka yi. Espace aérien sun rihe, sun tahi sun yi plaider donc pour le Niger au niveau des Nations Unies, au niveau de l'Union européenne, au niveau de la CEDEAO, ils ont fermé leur espace aérien, mais le Maroc a ouvert leur espace aérien a zo a bigi Niger. To amma yanzu mu mun ce ma kawai Mali kar ta je ta yi harka da Maroc, tunda Maroc ta ce Faranshi babu damuwa, tana iya utiliser kin espace aérien kin ta zo ta bigi Niger. To wannan shine dukkan misalin da na kawo muku. Don kenan confédération bata hana kowace ƙasa tana iya ta yi alaƙa da wata ƙasa sur le plan sécuritaire ko sur le plan diplomatique da sauransu. In an ce fédération shine yanzu ya kasance an zama ƙasa guda. Amma yanzu ana aiki ne zuwa fédération. To in an samu waɗansu suna fitowa suna zargi ko su wani mi abin da Faranshi take so ta sa mutane cikin confusion. Et la confusion, donc duk in aka fara samun ta, to shikenan, duk ita ce wanda Sékou Touré yake cewa ita ce ennemi kin duk wata révolution, ita ce confusion. Daga an fara sa mutane confusion, to shi yasa wajibi ne wata muka ga waɗansu abubuwa mutane ba su fahimta ba, kalka mini zancen wani intellectuel Niger ba gane wani abu ba suke, tunda zawa za su yi ta kawo muku rudani da sauransu, c'est pas ça. Donc voilà, yanzu ga délégation kin wannan Algeria ta zo Burkina. Kun ji ana magana? Ba wanda ya magana ce kaza. Hai duka cikin confédération miki, amma Accord, il y a des accords bilatéraux entre donc les pays. Donc yanzu Burkina ta tafi Rasha ita kadai, pas dans le cadre de l'AES, na ci gaban Burkina ne. To mu in muka tsaya bu mu yi komi ba, daga ba kuma ku zo ku ce a can an yi kaza, can an yi kaza, Niger gashi mu komi bu mu yi ba, pas de grand projet au Niger, ba ai kaza ba, ai kaza ba, amma Mali ta yi kaza, Burkina ta yi kaza, mu bu mu kullum ba haka ba. Yanzu waɗanda suke yakal mu kullum ba shi ba ne suke waɗi. Niger ba ta komi ba, abin da ake yi a Niger, duk abin da ake yi ba su gani ba. To wannan shine. Don kenan shi yasa wajibi ne mu a gare mu, c'est une obligation morale, wanda ba su fahimta ba daga baya sun fahimci abin da muke faɗi, tunda wani abin da za mu yi fashin baki wani ba zai fahimce shi ba a yanzu, sai zuwa gaba zai ce kai, ai Malam Fafa ya faɗi mu wannan a cikin fashin bakin shi, gashi ashe shine kowa kuma yanzu yake faɗi. To haka ne, Allah ka samu dace. Don ka ina gaskiya jinjina ma shugaban ƙasa da wannan initiative kin, kuma Allah maɗaukin sarki ya maido shi lahiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan alaƙa ta amfani ƙasashen guda biyu, kuma ta kasance wata danga ce wajen kawo ƙarshen wannan takun saƙa tsakanin ita Algeria da ita da Mali. Wannan shine addu'ata. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ga irin tarye da aka ma shugaban ƙasa na karramawa, kun gani. To babu wani abu na cuta a ciki. To amma mutane abin da suke ji ne, mutane suna faɗi, voilà, voilà, Jeune Afrique ta zo ta ce ah, le Niger est le cheval de Troie. Who cares? Ah, wannan duk ai mun san wayannan makiya ne suke rubuta wayannan abubuwan pour essayer kawai su ka confusion cikin kwakwalen mutane waɗanda ba su gane abubuwa na siyasa, me yake faruwa. To Allah ya sa mu dace. To assalamu alaikum.